أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa ɗalibai na wannan makaranta mai albarka, a wannan masallaci a daidai wannan lokaci, Masjidu Salman Farisi da ke Federal Lowcost, jihar Bauchi, Najeriya. Kamar yadda muka saba duk ranar Alhamis, mukan yi karatu cikin wannan littafi mai suna Tashilu Talimu Tauhid min Aqidatil A'immatil Arba, hanyar da ake bi mai sauƙi wajen karantar da tauhidi mai girma da aƙida wacce take salima, gwargwadon fahimtar manya-manyan malamai, su ne Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah ya musu rahama. A wancan sati mun yi bayani akan abin da ya shafi arkanul iman, ko? Muka ce akwai rukunan imani guda nawa? Guda shida, ko? So a yau insha Allah za mu ƙara bayani akan abin da ya shafi muqtadayatu usulul iman. Malam ya ce su'al, tambaya, fa idza qila laka mal muqtadiyatu usulul iman as-sitta, menene waɗannan abubuwa da suka lizimci tushe na imani guda shida? Abubuwan imani ya ƙunshi abubuwa guda shida. To akwai abubuwan da ya shafi waɗannan abubuwa na imani guda shida. Jawab, ansa, faqul al-imanu billah. Abu na farko, kamar yadda muka sani, shine imani ga Allah Maɗaukakin sarki. So imani ga Allah kuma, al-imanu billahi bi wujudihi fawqa arshihi, wal imanu bi rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Imani da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙunshi imani da cewa shi Allah Maɗaukakin sarki akwai shi. Dole ka yarda cewa akwai Allah. A ina Allah yake? Allah yana sama. Sannan dole ka yarda Allah shine huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin, shine na farko, shine na ƙarshe, na farkon da baya da farko, shine na ƙarshen da baya da ƙarshe. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Dole ka yadda akwai Allah, sannan kuma dole ka yadda shine sama da kowa a duniya, kuma shi ya halicci kowa da komai a duniya. Sannan kuma dole ka yi imani cewa Allah Maɗaukakin sarki yana nan tabbas fauqa arshihi, a saman al'arshinsa. Allah yana ina? Yana sama, a saman kuma a saman al'arshinsa. So dan kai imani da wannan zai taimaka ma ka yadda wal imanu bi rububiyyatihi, kai imani da rububiyar Allah. Me rububiyar Allah? Shine kai imani Allah shi yake kashewa, Allah shi yake rayawa, shi yake saukar da ruwa, shi yake fitar da tsirrai da shukoki, ko shi yake fitar da bishiyoyi, shi yake arzirtawa, shi yake talautawa. Duk abin da kaga ya faru a duniya, wa yake yi? Allah Madaukakin sarki. Wa uluhiyyati, dole kuma ka yarda da uluhiyar Allah. Me ake nufi da uluhiyya? Shine ka yarda Allah Madaukakin sarki ba wani wanda ake bautansa sai shi kadai. Idan an shiga bala'i, ba wanda ake neman taimakonsa sai waye? Sai Allah shi kadai. Shine ma'anan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah, kai kadai muke bauta, kai kadai muke neman taimako. Ba a bautan kowa sai Allah, ba a neman taimakon kowa sai Allah. Idan an zo faɗuwa, da mu kira Shehu Tijjani? Da mu kira Inyasi? Da mu kira Sheikh Usman bin Fodiyo? Da mu ce ya Rasulallahi? Muka zo faɗuwa, me da mu ce? Da mu ce inna lillahi, sai mu ce subhanallah ko hasbunallah ko a'udhu billah. Idan mun shiga masifa fa, me za mu ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su mu'minai su ne allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan shine ma'anar uluhiyya, shine kai da ba wani abun bauta sai Allah shi kadai. Ba wanda ya cancanci a bauta masa cikin sama da ƙasa sai Allah shi kadai. Wa asma'ihi, dole ka yarda da sunayen Allah Maɗaukakin sarki. Allah yana da sunaye. Daga cikin sunayen Allah akwai Allahu, daga cikin sunayensa akwai Ar-Rahmanu, akwai Ar-Rahimu, akwai Al-Maliku, akwai Ar-Razzaku, Akwai Alqawiyyu. Yana da sunaye kala-kala, ina fata ana fahimta, suna da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah yana da sunaye 90 ba tara, ko 100 ba ɗaya, 99 afwan. Ina fata ana fahimta. Duk wanda ya karanta su, ya san su, ya haddace su, ya aiki da su, Allah madaukakin sarki zai bashi aljanna. Don haka walillahi al-asma'il husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa, idan da ku yi addu'a sai kuna roƙonsa da sunaye din. Idan ka zo addu'a kana cewa ya hayyu ya qayyum, ya alimu ya khabir, ya maliku ya qahhar, ya azizu, kai ta faɗan sunayen Allah madaukakin sarki. Allah yana so a roƙe shi da sunayensa. Shi za idan an tashi sa sunayen wa mutane sai ka ji ana ce mawa ne Abdurrahim. Me yasa ake ce masa Abdurrahim? Ana ce wai bawan mai rahama. Waye mai rahaman? Allah. Wani sai a ce masa Abdul Qadir. Me ake nufi da Abdul Qadir? Bawan mai kaddara, Allah kenan. Wani sai a ce masa Abdulra'uf, wani sai a ce masa Abdussalam, wani sai a ce masa Abdallah, bawan Allah. Ina fata ana fahimta. Don haka Allah maɗaukakin sarki yana da sunaye kyawawa, wa sifatihi al'ula, yana da siffofinsa waɗanda suke maɗaukaka. Allah yana da siffofi maɗaukaka. Ina fata ana fahimta. Duk wani siffan da Allah ya faɗa ya ce yana da shi, to dole ka yi haƙuri ka yarda da shi. Allah daga cikin siffofinsa ya ce yana ji. Dole mu yarda Allah yana ji. Inna Allaha sami'un basir. Dole ka yarda Allah yana magana. Dole ka yarda Allah maɗaukakin sarki yana gani. Dole ka yarda Allah maɗaukakin sarki yana fishi. Dole ka yarda Allah maɗaukakin sarki yana murmushi ko yana dariya, kamar yadda hadisi ya tabbata. Dole ka yarda Allah yana kamu, yana uquba. Dole ka yarda Allah maɗaukakin sarki yana rahama, Allah yana jin ƙai. Dole ka yarda da waɗannan siffofi na Allah maɗaukakin sarki. Daga cikin siffofinsa wal imanu bil mala'ika, bayan ka gama da imani da Allah, shine abubuwan da ya kunshe shi ne muka lissafo. Akwai wal imanu bil mala'ika, dole kai imani da mala'ikun Allah. Mala'iku wasu halitta ne da Allah maɗaukakin sarki ya halicce su da haske. Khuliqatul mala'ikatu min nur. Allah ya halicce mala'iku da mene? Da haske. Kamar yadda an halicci mene? Aljani da mene? Daga wuta. Aka halicci ɗan adam daga ƙasa. Asalinmu ƙasa ne. Ina fata ana fahimta. Kakanmu Annabi Adam da ƙasa aka halicce shi. Aljanu fa su kuma an halicce su da mene? Da wuta. Mala'iku an halicce su da haske. To dole ka yadda akwai mala'iku, wasu halittu ne na Allah maɗaukakin sarki da ya halicce su da haske, kuma mala'iku ne masu biyayya ga Allah, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa taɓa saba umarnin Allah, wa yaf'aluna ma yu'marun, sannan suna biyayya wa Allah. Shi yasa da Allah madaukakin sarki ya halicci Annabi Adam, sai ya ce wa mala'iku, isjudu li Adam, ku yi sujada wa Annabi Adam. Gaba ɗayan mala'iku Allah ya ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'u, duka mala'iku suka yi sujada. Illa Iblis aba an yakuna min as-sajidin. Iblis ne ya ce shi ba zai yi ba, saboda shi ba mala'ika ba ne, asalinsa aljani ne. Aka ɗauke shi aka sa shi a cikin mala'iku. Don haka mala'iku suna biyayya wa Allah, suna nan suna da yawa, suna tasbihi wa Allah. Idan kai ba ka bauta wa Allah ba, to a cikin sama akwai mala'iku. Kuma duk wanda aka halicce shi za a bashi mala'iku guda biyu. Kun san amfanin mala'ikun nan? Shine suna lura da shi. Idan kai sata wa mamanka da a rubuta. Idan ka je ka ci abun wani za a rubuta, da a je a kai wa Allah. Yana nan a cikin littafinka, Allah yana gani kuma an rubuta shi. Ranar tashin kiyama za a gabatar da su, za a ma hisabi da shi. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Allah ya ce tare da ku akwai masu lura da ku, masu sa ido. Su waye waɗannan masu sa ido? Mala'iku. Ya'lamuna ma taf'alun, duk abin da kuke aikatawa sun sani. Shi yasa duk abin da kai Allah madaukakin sarki ya sa a rubuce shi. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba abin da mutum zai yi na magana face sai an rubuta. Yanzu wannan maganan da nake yi na wa'azin nan ana ta rubutawa. To haka kuma duk abin da wani yake Allah yana rubutawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Don haka mala'iku suna halittun Allah ne masu daraja, masu falala. Don haka dole ka yarda cewa akwai mala'ikun Allah ko da baka ganin su. Ina fata ana fahimta. Ko da baka ganin su, amma ka yi imani cewa akwai su. Daga cikin siffofin mala'ikun Allah, ko kuma dole ka yarda cewa bayan ka yarda akwai mala'iku, kuma ka yarda cewa wa amalihim, suna da aiki. Mala'iku kala-kala ne. Akwai mala'ika Jibrilu alaihi salatu wassalam, shugaban mala'iku. Kun san aikinsa? Aikin mala'ika Jibrilu shine ɗauko saƙon Allah Maɗaukakin sarki daga wajen Allah zuwa wajen annabawan Allah, ko kuma halakarwa. Allah yana so a halakar da wasu al'umma, sai Allah ya turo mala'ika Jibrilu da sauran mala'iku sai su halakar da su. Shi mala'ika Jibrilu aikinsa kenan. Daga cikin aikin mala'iku, mala'iku akwai waɗanda aikinsu su ne lura da aljanna. Al-Maliku Ridwan, wanda aikinsa kawai shine control ɗin aljanna. Akwai mala'ika mai lura da wuta. Akwai mala'ika bayan mai lura da wuta, akwai mala'iku waɗanda hamalatul arshi, waɗanda suke ɗauke da al'arshin Allah. Akwai mala'iku waɗanda suke tambaya a cikin kabari. Akwai mala'iku waɗanda suke aikinsu kawai shine ɗauko rai, kamar yadda muka faɗa, shine malakul mauti da masu taimaka masa. So mala'iku kala-kala ne, kowane mala'ika da irin aikinsa. Amma abin da Allah ya tabbatar shine la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun, ba sa rigayen Allah da wani magana, kuma duk abin da Allah ya ce su yi shi suke yi. Duk da suna da ƙarfi, mala'ika ɗaya in ya baza fuka-fukansa zai cika duniya. Mala'ika ɗaya ya ɗaga, mala'ika Jibrilu shi kaɗai ya ɗaga Sadum, mutanen Annabi Lutu, aka ɗaga su jihohi guda bakwai, aka ɗaga su aka kife su saboda ƙarfinsa. Amma duk da haka suna tsananin tsoron Allah. Amma me yasa ɗan adam baya tsoron Allah? Mala'iku manya-manyan halittu suna tsoron Allah, me yasa ɗan adam bare ji tsoron Allah ba? Don haka dole ka yadda akwai mala'iku kuma suna aiki wa Allah. Abu na gaba shine al'imanu bil kutubi. Dole ka yadda kai imani da littattafan Allah madaukakin sarki. Imani da littattafai yaqtadi al'imanu bi anna Allah anzala kutuban, ya ƙunshi cewa Allah madaukakin sarki ya saukar da littattafai ala rusulihi, ga manzanninsa. Alimna minha, alimana minha, ya sanar da mu wasu daga ciki. Daga cikin littattafan da Allah ya saukar akwai al'injilu ko al'injila wa zabura wa suhufa Ibrahim alaihi salatu wassalam. Akwai injila, attaura, akwai injila, akwai zabura, akwai suhufi Ibrahim. Attaura littafin wani annabi ne? Attaura shine littafin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi Isa an bashi attaura, littafi ne mai yawa Allah madaukakin sarki ya bashi. Babban littafi ne, Allah bai taɓa saukar da littafi mai girmansa ba cikin littattafan da aka ba da labarinsu. Littafi na gaba Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sai kuma littafi na gaba shine Injila. Mu aka saukar da Injila? Eh? Injila an saukar da shi ne ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ina fata ana fahimta. Sai kuma littafi na gaba shine Zabura. Zabura littafin waye? Annabi Dauda alaihi salatu wassalam, baba Annabi Suleiman ko? Sai kuma littafi na gaba shine littafin waye? Shine Sufi Ibrahim, littafin Annabi Ibrahim. Daga Sufi Ibrahim sai waye? Sai Alƙur'ani. Alƙur'ani mai girma shine littafi na gaba da aka saukar bayan waɗannan littattafai, kuma shine na ƙarshe. Amma duka ya fi su cika da hikimomi da fasaha, dukansu maganganun Allah ne. Amma Ƙur'ani ya fi cika saboda Allah Maɗaukakin sarki yana so ya ba da shi ga annabin ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya cika ta da mu'ujiza da abubuwa kala-kala na fasaha da hikima a ciki. Sannan bayan waɗannan littattafai, malam ya ce wa hurifat usulul kutubi as-sabiqa illa al-Qur'an al-Karim. Waɗannan littattafai guda bakwai duka an canja su, an yi taharifin su, an caccanja su.
Idan ka duba Attaura, an caccanja wasu abubuwa, yanzu ba full yake yadda Allah ya saukar ba. Haka Injila an caccanja abubuwa, haka Zabura. Iya littafin da Allah ya kare shi shine Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu da mu kare shi. Don haka Alƙur'ani mai girma Allah ya alƙawari zai tsare shi, zai bashi kariya. Don haka Allah madaukakin sarki ya tsare Alƙur'ani tun ran da aka saukar da Alƙur'ani shekara 1447 har yau ba ko wasali ɗaya da aka canza, tun daga suratul Fatiha har zuwa Nasi, ba ko kalma ɗaya da aka canza ci, saboda Allah madaukakin sarki ya bashi kariya na musamman. Allah kariyan da Allah ya ba mu Alƙur'ani shine sauƙin haddace shi. Da aka ga matashi ɗan shekara yanzu, ga Malam Abdurrahman, shekaran ka nawa ne, Malam Abdurrahman? 15 ko? Gashi ya haddace Alƙur'ani. Ga alarammomi a nan da yawa ko sun haddace Alƙur'ani. Me yasa? Saboda Allah ya sawwake shi. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Allah ya sawwake Alƙur'anin saboda ai sauƙin a samu sauƙin haddace shi, saboda kar wani mulhidi ya zo ya canza shi. Ina fata ana fahimta. Sannan kuma abu na gaba shine al'imanu bir rusuli, shine imani da manzannin Allah. Imani da manzannin Allah, Malam ya ce yaqtadi bi anna Allah arsala rasulan, Allah ya aiko ko rusulan, ya aiko manzanni, zakara ba'dhum fil Qur'anil Karim, ya ambaci sashin su a cikin Alqur'ani. Wa awwaluhum Nuh, farkon su shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, wa akhiruhum Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na ƙarshe shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa abdaluhum, shine mafi falalansu. Allah ya aiko annabawa da yawa, annabawa 120,000 da wani abu, amma dukansu waye jagoransu, waye shugabansu? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya mana baiwa ya kawo mu zamanin annabin ƙarshe. Wa huwa abdaluhum, shine mafi falalansu, wa khatimuhum, shine na ƙarshen su. Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya fifita shi, ya masa falala da daraja sosai sama da sauran annabawa da sauran manzanni. Sannan manzannin nan gaba ɗaya abin da ake so shine duka da wanda ka san sunansu, da wanda baka san sunansu ba, da wanda aka ambace su, da waɗanda ba ambace su ba, dole ka yi imani ka yarda cewa Allah maɗaukakin sarki ya aiko wasu manzanni. Waɗannan manzanni dukkansu Allah ne ya aiko su, wasu sun isar an yi imani, wasu an ƙaryata su. Don haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine wanda Allah ya bashi jama'a da suka kula fa'asa fir'aunur rasula fa akhadnahu akhdhan wabila. Allah ya ce mun aika muku da manzo kamar yadda muka aika wa Fir'auna da manzo. Haka mu ma idan muka ƙaryata manzanninmu Allah zai kama mu. Abin da yake akan mu shine mu yi imani da manzannin da Allah ya aiko mana. Gaba ɗaya manzannin duka, kada mu zamo kaman Yahudawa. Sun yarda da annabawa duka, amma banda annabawa guda nawa? Guda biyu, Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kar kuma mu zamo kaman Kirista. Kirista sun yarda da annabawa duka, amma banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk da cewa sun san shi, kaman Yahudawa sun san shi, amma suka ƙaryata shi. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san shi kamar yadda suka san ‘'ya'yansu, amma suka ƙaryata shi. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Lokacin da manzon ya zo musu bayan sun san shi suka ƙaryata shi. Don haka a taƙaice annabawan Allah dole ka yarda da su, kai imani da su gaba ɗaya. Kuma Annabi Muhammad shine annabin ƙarshe. Kar wani ya zo ya ce shi annabi ne ko manzo ne ka yarda da shi. Ina fata ana fahimta. An kulle ƙofan annabta, babu wani sauran annabi da ya rage bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya ce shi annabi ne, hukuncinsa shine a kama shi a kashe shi, arne ne. Duk wanda ya ce shi manzon Allah ne, ɗazu nake ganin wani bawan Allah cewa yake shi annabi ne na wani gari. Aka ce a mafarki ne ka gani ko kuma Allah madaukakin sarki ne ya gaya ma baki da baki? Ya ce Allah ne ya gaya masa baki da baki. Haji ƙarya. To Allah madaukakin sarki ya kare mu. Muhallin shahid shine annabawan nan duka ka yarda da su tun daga na farkon su har na Har na ƙarshen su. Ina fata ana fahimta. La nufarriqu baina ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Ba ma bambance ɗaya daga cikin manzanni, duka mun yarda da su, kuma bara mu zagi wani ba, bara mu kushe wani ba. Dukansu masu falala ne, masoya Allah ne, waliyan Allah ne. Allah yana son su kuma ya zaɓe su da annabawa da annabtansa. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓa wanda ya so cikin manzanni da kuma mala'iku, cikin mutane da kuma mala'iku, ya aiko wanda ya so a matsayin annabi. Don haka wannan karatu, kamar yadda muka sani, yau ba mu fara shi da wuri ba. Ina ganin za mu dakata nan insha Allah, sati na sama sai mu ƙarasa shi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure da muka yi, Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.